Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, za mu kawo muku yacca rikici, za mu iya cewa rikici yake nema ya ɓarke ta musayar yawu tsakanin babban shehun Shi'a wato Sheikh Ibrahim El-Zakzaky da babban shehun Izala wato Sheikh Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Shehun Shi'a dai ya fito ya zargi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da yin magana a kansa, wacce magana ya zarge shi da cewa ba haka take ba, wanda yake nufin dai shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi masa ƙarya a magana, inda Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya fito nuna duniya cewa shi shehun Shi'a Sheikh El-Zakzaky ya yi magana wacce ba zai hankali ma ba zai ɗauka ba, inda Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya nuna cewa Sheikh El-Zakzaky ya ce ai an samu hansashi hansashi hansashi, wato bullet bullet na bindiga guda 38 a kansa a yayin da sojoji suka kai masa harin nan, suka harbe shi a lokacin da suke taron shi na Shi'a a Zaria. To yanzu haka shi Sheikh El-Zakzaky ya fito ya ƙaryata wannan magana, inda ya nuna cewa shi fa bai face an samu harsashi guda 38 a kansa ba, ba haka ya ce ba. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin shi Sheikh El-Zakzaky abin da ya ce. Amma kafin nan za mu fara sa muku bayanin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo a ji abin da ya ce, sai bayanin El-Zakzaky ya biyo baya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Kawai mutumin da harsashi 38 za su shiga kansa. Ya kamata kafin ma a je ana wani gwaje-gwaje, su kansu sojojin su yi ta faɗa. Kaga mutumin nan harsashi 30, amma mutumin nan kansa lafiya. Ya kamata sojojin ma da suka yi abin a ji suna ta magana. Da wani abu ne da dole dole ya baka mamaki. Eh? Sannan da suka kwashe shi an kai shi wani guri, can ma duk inda aka kai shi jama'a ne, ba shi kaɗai, duk inda ya rayu da jama'a yake, harsashi harsashi 38 ya shiga kan mutum. Ba ƙwanzane, ba komai ba. To duk wani labari wanda ta tawafaru himamu ala naqli. Kuma yanzu yadda social media take yada abin nan, ko su can Iranawan ai suna yada labarai kuma ana yada shi, da su ma sun ta yada, da duk mun ga gani jaridun Iran duk sai ta bugawa. Gashi an ga wani mutum da su ma duk ƴan uwansa ne masu ƙare-ƙaren, amma kuma wannan ƙarya ta girma ne, ba za su iya ta ba. Su ma sun saba irin wannan, to amma wannan ta musu girma gaskiya, ba lalle su iya ta ba. To ƙa'ida ce wannan, duk abin da ta tawafarul himam ala naqlihi, ana so a ji irin labarin kowa ya ta faɗa ya ta faɗa, saboda wani abu ne da ya riga ya bazu ya bayyana, amma sai mutum ɗaya da yake ta maimaita shi ta maimaita shi. Da dole kai dole in baka ce ƙarya yake baka yi tawakkufi, ka ce kai ni dai na tsaya nan.
Amma su yanzu ba su da wani aiki sai izgili da wayannan. In ka faɗi magana sai su murgura su ce ka ce kaza. In ya lafa su ɗauko wani su ce ka ce kaza. Ji lokacin da suka yi ta surutu, wai gashi na Zakzaky ya ce ya dawo da idonsa. Wato kamar an fincike idon ne, sai na ɗauko idon na dawo sai ya zauna daram. Haka na ce, kamar haka na ce, ni kuma ba haka na ce ba. Ai maga interview na nan full. Na yi magana amma kwashe idon an zuba. Shi ya fashe ne wannan. An kwashe shi an watsa. Aka yi ciko don kada idon ya kwarmin idon ya tsuke. To kuma yanzu na ga wani izgili, wai kaji wai harsashi 38 a kansa. Wai harsashi 38. Da Allah haka na ce? Harsashi fa za ka ga wani fa yayi girman babban yatsa ko? A tsawonsa wani ma bai fi ba. To za a harba mutum 38 a kai? A daidai ina za su shiga? Ya san ba harsashi na ce ba.
Ya sani sare. Baraguzai na ce, har na ce 'yan kuci-kuci. Amma wai a harsa sai na ce sai suna, wato ya zama abin dariya. Kuma ya ma fi haka nan a da lokacin da aka sami 38 ɗin daga baya ne. Da farkon abin ya wuce haka nan. Domin shi harsashi in ya fashe cikinsa shi ne abin da ke fita, shi kuma ke barna. Don harsashin yana da hawa-hawa, yana da kwasfa wanda an harba ya kan faɗi waje, shi ne akan je aka tsance shi in sun yi harbe-harbe. To kwasfansa kenan, gidansa zai faɗi ya fita. Sannan shi wanda zai fita ɗin shi ma a dunkulalle ne haka, in bai fashe ba to shi ma ba zai aman guba ba. An fahimta? Kamar yadda malama ka ce tana da bul da guda, shi kammalalle ne guda bai fashe ba, don haka san ba aman guba a tare. Ya zauna a wani wuri. Saboda yawan mutane sukan zauna da guba da harsashi ya ma daɗin gaske. An fahimta? Amma in ya fashe to ya fi haɗari. In ya fashe abin da ke ciki ya fito, to shi kuci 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 suke, wasu kamar ba su mai kai ma girman 'ya'yan gero ba. Amma iri iri ne. Akwai lokacin da suka yi harbin na Kudus dai, akwai wanda muka ce mutane, jama'a, duk wanda ya san yana wurin ya zo, domin harsashi ba lalai ka san yana jikinka ba. Sai an yi scanning sai a gani. Sai mutane su muka ce har jama'an gari su zo a duba, sai ko da yawa suka zo, sai gashi ana samu a cikin su. Mutum ba zai san ya shiga cikin shi ba, dan ƙarami ne. In ya shiga don tarwatsewa zai sai nan ƙanana ƙanana sai su kuɗe. Sun yi su ne musamman kuma suna da guba, suna da guba. Don kuma shi su yan SS suka ce ainihin wanda suka cire a ido na yana na a hannun, sun ce yana da guba. Suna ma mamakin yadda ainihin idon yawansu. Yan kuci-kuci wasu kaman suna da ɗan faɗi kaman kaurin ba mai ma kai reza ba. Yan kuci-kuci kuma yana da kaifi, wasu kuma yan dunkulallu haka nan iri-iri ne ake loda su a ciki, in sun shiga su bazu. To wai aka ce wai ya sa shi 20 da 38, ce a in dai ba harsasai ne manya guda ta 20 don ba guda ta ina za su zauna a wani kan. Kuma idan kai ka tabbatar cewa ni da nake magana ka tabbatar har ga Allah ni ba mahaukaci ba, kuma lalle in kana da hankali ka san na fi ka hankali, tunda na girme ka, na fi ka karatun addini, na kuma fi ka karatun boko. Bayan za a yi magana da bai da ma'ana har kai ka izgili da shi. Ko ya za su yi 38 ce baraguzai ne haka nan, kuma cikin ikon Allah sun riƙa bacewa. Wasu sun ɓace ne sosai, wasu kuma har na tambayi akwai wani neurologist, na ce masa da yake ya ce da ya duba yana kallon hoton ya ce a ai wasu sun shiga ƙarƙashin ƙwaƙwalwa ne, taɓan ƙwaƙwalwan da suke shi sa kake jin zafi. Sai na ce baya da za a yi a kwashe su, sai ce sai dai in za a ɗaga ƙwaƙwalwar ne a kwaso. Kasa akan buɗe kan mutum a ɗaga a kwaso abu, akan cire trauma. Ko Alhaji Allah mai mashi operation irin wannan, sai a ɗaga buɗe kan za a ɗaga ƙwaƙwalwa. To sai ce sai dai ko in haka nan za a yi. To kuma ina tsare ne a hannunsu a lokacin. Sai na ce to bayan za a yi su fito, sai ce yana da wahala saboda ta inda suka shiga, sai dai ta inda suka shiga da su fito kuma zai wahala don ba wata hanya za su fita. Sai ni shiru na ce masu to yanzu ya kenan? Sai ce min sai dai suna iya kuɗewa a ƙashi. Ka gane? Ya ce za su iya kuɗewa a ƙashi. Sai na ce in suka kuɗe a ƙashin ba za su aman goba ba? Sai ce a in suka kuɗe a ƙashi, ƙashin ya rufe su sun zama ɓangaren ƙashin kuma ba su yi. To ce to Allah ya taimaka. Kuma sai cikin ikon Allah sai suka kuɗe a ƙashin wannan da takarofi shi ne wani bayanin, kuma shi ne ma bai da yaman bayanin da na gansu. Sai ku ya zama kuɗewan suka yi suka ɓace a ƙashin. Ko kuma kusan kuma ga tushu ɗin ƙwaƙwalwa, Ya fi zama delicate akan ƙashi ko? Amma in ba ikon Allah ba, idan akwai ƙaraguzan sai yan kuci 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 yana taɓan ƙwaƙwalwa, ina kuke gani ya fi sauƙin ya shiga, ƙwaƙwalwa ko ƙashi? To amma ikon Allah sai suka shiga ya kashin ƙashin ya ɓace. Domin inda zai taɓa ƙwaƙwalwa, it means zai sabbaba kansa kenan, ƙwaƙwalwan za ta shiga lalacewa, an gama kuma mutuwa kenan. Amma da ke Allah ta'ala mai rayawa shi ne. Wato na lura kan mutanen nan suna jin haushin Allah ya bana da rai ne.
To alhamdulillah ‘yan uwa, martanin Shehun Shi'a wato Sheikh Ibrahim El-Zakzaky kenan aka saurara a yayin da ya mayar da wannan martani zuwa ga babban shehun Izala Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, a yayin da an ji yacca shi Sheikh El-Zakzaky ya fito ya nuna cewa fa maganganun da ake Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi da sauran mutane da sauran wasu daga cikin mutane suke yi na cewa ai an masa harbi, an cire hansashai guda 38 a kan sanda. Sheikh El-Zakzaky ya nuna cewa shi fa ba haka yake ba, ya ce ba. An ji yacce Sheikh El-Zakzaky ya furta cewa ya baraguzai na hansashi, baraguzai na hansashi sai da aka cire guda 38 a kansa, da sauran ƙarin bayani an ji da ya yi don mutane su fahimci fa abin da yake nufi. Shi fa bai ce hansashi guda 38 ba. To Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban tare da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.